Shari'a saɓanin hankali. A yau ne dai aka yi zaman shari'ar wato ta Gawuna da Abba Gida Gida, wacce aka zauna a kan cimma matsaya tsakanin waye ya yi winning ɗin election ɗin 2023. Wato yau aka yi zama na biyun ƙarshe wadda daga shi sai yanke hukuncin da za a yi tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC. Tun zaɓen da aka bayyana ne wato na 2023 wannan jam'iyyar NNPP ta lashe zaɓen gwamnan da aka yi a jihar Kano. Sai dai kuma bayan an bayyana sakamakon zaɓen ne jam'iyyar APC wacce ta sha ƙasa a hannun jam'iyyar NNPP wato ta su Abba Gida Gida ta kada APC ɗin da aka yi zaɓen. To shi ne kuma ba su yadda ba suka garzaya kotu akan bisa su ne su 'yan APC suka cinye zaɓen a ikirarin da suke yi kenan, shine har suka ɗaukaka ƙara. To an yi zama na ɗaya, na biyu, na uku, gashi wannan shine zama na biyar ma da ake sa ran a wannan za a yanke hukunci, amma dai kotu bata yanke hukuncin ba sai zuwa watanni masu zuwa. Wato kowa dai ya bayyana hujjojinsa akan shine ya lashe zaɓe. Yau aka tattara duka shaidun nasu, kowa ya gabatar wa alƙali cewa shine ya cinye zaɓe. To alƙali dai su da kowa da to kotun dai har yanzu bata cimma matsaya ba akan waye ya lashe zaɓen, sai zama na gaba wadda za a yi shi nan ba da jimawa ba. Jam'iyyar APC dai tana nan tana ta ikirarin Gawuna is coming, Gawuna is coming. Amma yanzu dai ba wanda zai ce ma ga wanda zai yi winning sai ranar da ita kotun ta yanke hukuncin ƙarshe, wannan daga shi ne sai dai kotun Allah ya isa. Wato tun sanyin safiyar nan dai ana nan ana ta tafka muhawara tsakanin alƙalan biyu. Wannan yana defending ɗin jam'iyyarsa, shi ma wannan yana defending ɗin jam'iyyarsa. To koma dai menene, za mu ga me kotun za ta yanke hukunci a kai. Shin Abba Gida Gidan ne ya cinye zaɓen ko kuma shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wadda aka kada shi a 2023 da ta gabata? Wato musabbabin shigar da wannan ƙara ne dai an yi zaɓe har sau biyu, an yi na shugaban ƙasa wanda jam'iyyar NNPP ta cinye kujerar shugaban ƙasa amma a iya jihar Kano, sai kuma 'yan majalisun tarayya guda 24 da aka yi, a nan ne jam'iyyar NNPP ta lashe su kusan duka. Sai kuma ita jam'iyyar APC ɗin da aka zo zaɓen gwamna, nan ma dai ta ƙara shan ƙasa, amma kuma tana ikirarin ba ta yarda ba har ta garzaya kotu akan a bi mata haƙƙinta, wai jam'iyyar NNPP ta tafka maguɗin zaɓe. Ita kuma jam'iyyar NNPP ta ce ita zaɓenta sahihi ne, ba wani maguɗi da suka yi. Asali ma su APC su suke akan mulki, su ya kamata a ce in ma maguɗin ne mutane ne a ce in ma maguɗin ne a ce su suka yi. Amma su kuma APC suna ikirarin jam'iyyar NNPP ta tafka maguɗin zaɓe. To yanzu dai ana nan ana ta zaman shari'a, nan da wata 3 ko 4 za a yanke shin waye ya lashe zaɓen na gaskiya. Shin NNPP ɗin ce wacce Abba Kabir Yusuf ya mata takara ko kuwa APC Dr. wacce jam'iyyar wacce Nasiru Yusuf Gawuna ya mata takara? Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa.